Dama yanzu nake gaya musu, nace musu Kusfa ta anguwa ce a riƙiya da a yammacin Afirka tana daga cikin anguwan ilimi wanda take a riƙiya. To aka roƙa Allah kun min izini, magana ɗaya nake so zan yi.
Kai 10 ma.
Aka roƙa Allah a ɗaya, ɗayan dai, ɗayan 10 yayi yawa. Insha Allah abinda dama nake so na faɗa shine, wato kun ga gashi albarkacinsa shi Shehu Usman rigirgi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa wanda ba su san wasu garuruwa na almajiran Shehu Tijjani ba.
Ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
Amma yau sai gashi a bakin yara, a bakin manya, a bakin maza, a bakin mata, kowa ya san Attalili Attagazuti. Garakalla. An san Attalili, an san Attagazuti. To kaga wannan shi Allah tabaraka ta'ala wato yana da hanyoyi da yake kinsa wa al'umma ilmai iri-iri daban-daban.
Ƙwarai kuwa.
Akwai abubuwan da Allah tabaraka ta'ala zai kawo shi a zahirinsa za ku zaci wani abu daban ne, amma sai daga bayan an yaye sai ku ga alkhairi.
Ƙwarai kuwa.
Sai ku ga alkhairi.
Sosai kuwa.
To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah tabaraka ta'ala in yana son ya dawwamar da ambaton wasu bayin Allah, to sai ya fito da shi a bakin wasu, sai a ji abin kaman baƙo, sai daga baya sai gashi yanzu muna ganin wasu ma har garin sun je, ana nuno hoton garin, ga hoton garin, gari rayayye hayawiyin guri mai kyau.
Ƙwarai kuwa. Har ga zawiya.
Ga zawiya, ga shi, To ga hoton shi, ga komai da komai, wanda da kuma abin ya zamanto mutane baƙo, ya zamanto ya sukul azan.
Har hoton shi ma. Ƙwarai kuwa.
To sai sa amfanin zama da bayin Allah kenan.
Sosai kuwa.
Amfanin zama da bayin Allah kenan. Akwai abubuwan da irin waɗannan ana zama da su mutum zai ta ƙaruwa da sauransu. To shi muna addu'an Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku tsawon kwana, Allah ya ƙara muku ba'a da faɗin ƙirji, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Saboda Annabi. Amin.